Gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta ce ba ita ta baiwa babban kamfanin mai na ƙasa NNPCL umarnin ƙara farashin man fetur ba. Labarin da a wannan rana ya fi kowanne ɗaga hankalin al'ummar ƙasar nan. Matakin da masana ke fassara shi da sakamakon kwaɗayin cin bashin Turawa kenan. Ƙungiyar ƙwadago NLC ta zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da cin amanar yarjejeniyar da suka ƙulla kafin su amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, wadda a yayin wancan jerin zama da suka shayi ya musu alkawarin cewa ba zai ƙara farashin kuɗin mai ba. Wasu cikin masu riƙe da mukamai a gwamnatin gwamna Malam Umar Namadi na ci gaba da fuskantar matsin lamba bisa zargin ɗabi'ar nan taruwa da rashin yin abin da ya kamata. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaji nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Gwamnatin tarayya ta ce bata baiwa babban kamfanin mai na ƙasa umarnin ƙara kuɗin man fetur daga naira 617 zuwa naira 1,000 ba ga kowace lita, face dai kamfanin da ya yi gaban kansa. Ministan albarkatun man fetur Sanata Heineken Lokpobiri ya bayyana haka a cikin wani saƙo da ya wallafa ta hannun mai bashi shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Nnaemeka Okafor, wanda ya ce kamfanin na NNPCL gaban kansa ya yi wajen ɗaga farashin litar man. Da safiyar wannan rana ta Talata ne dai aka tashi da jita-jitar ƙara kuɗin man fetur ɗin, matakin da gwamnatin ta musanta tun da wuri. Sai dai kuma sahihan rahotanni daga kafafen yada labarai daban-daban sun fito da yadda kamfanin mai na ƙasa NNPCL a gidajensa daban-daban da ke sassan ƙasar nan ya ɗaga kuɗin kowace lita har kusan naira 1,000. Ko da yake ministan ya ce kamfanin na NNPC zaman kansa yake, yana kuma da hukumar gudanarwa. Don haka suna da ikon ɗaukar wasu matakai, ciki har da maganar ƙarin farashin mai, ba tare da wani ɓangaren gwamnati ya yi musu kutse ba. Sai dai ya buƙaci al'ummar ƙasar nan da su ci gaba da haƙuri da kuma juriya, sannan su riƙa yin watsi da duk wani labari na ƙanzan kurege. Wannan mataki na kwan gaba kwan baya da rashin sanin ina aka dosa baya ga kalaman da ke cin karo da juna cikin harkar mai daga ɓangaren mahukunta. Yana zuwa ne a wani lokaci da matatar man Dangote ke shirye-shiryen fara fitar da man da take tacewa nan da ɗan lokaci kaɗan. Tunda man fetur ɗin da kamfanin na Dangote ya fara aikin tacewa ya tsallake gwaje-gwajen nagarta, wadda kuma ake sa ran zai kawo sauƙi idan an kwatanta da kuɗin dakon shigo da shi daga ƙasashen ƙetare ke taka rawa wajen shafar farashin saboda maganar dala. Har ma gwamnatin Najeriya da ke cewa tana taimakawa da kuɗin da bai gaza naira 450 ba kan kowace lita da ake shigo da ita. A cewar mamallakin wancan katafaren kamfani Alhaji Aliko Dangote, man da kamfanin nasa ke samarwa zai fara isa ga gidajen mai nan da kwanaki 2 muddin babban kamfanin mai na ƙasa ya kammala tsare-tsarensa. Ko da yake har kawo yanzu ba a kai gajin nawa ne Dangoten zai sayar da kowace lita ba, amma dai ya ambata cewa kuma me ake ciki abubuwan za su bayyana nan da lokaci kaɗan. Tuni dai manazarta siyasa da tsare-tsaren gwamnatocin duniya ke ci gaba da yin ta'aliki kan dalilan da suka sababa yanayin kunci ga al'ummar ƙasar nan. A zantawar mu da guda daga cikin masu fashin baki kan abubuwan da kaje ya zo, Malam El Harun Muhammad ya ce basukan da kwaɗayin shugabannin ƙasashen Afirka da ke tasowa ke lafta daga Bankin Duniya, wadda ke jin maganar manyan ƙasashen Turai, ba zai taɓa barin su su ci gaba ba, kwatankwacin abin da ake gani a Najeriya da waɗansu ƙasashe kenan.
Rayuwar ci gaba wanda muke gani a Turai da rayuwar rashin ci gaba da ya katutu a Najeriya da Afirka ɓangarori ne ɗaya ke tabbatar da ɗaya. Matuƙar Turawa za su ci gaba da jin daɗi da walwala, wannan ɗaurewan jin daɗin da walwala zai tabbata ne idan muka shiga rayuwar tasku ta hanyar bin munanan shawarwari da ƙa'idoji da suke gindaya mana dangane da mu'amalar da muke tare da su. Kuma wannan ya fi muni ta wajen basussuka da muke karɓowa daga wajensu. Ka ɗauki misalin bashin da muke karɓowa daga Bankin Duniya. An gina wannan bashi ne akan munanan sharuɗoɗi guda uku ko huɗu. Na farko, karya darajar kuɗin ƙasa. Na biyu, a cire tallafi. Na uku, a sai da kamfanonin gwamnati. Na huɗu, a kori ma'aikata. Tun zamanin Shehu Shagari, yau kusan shekara 50, Bankin Duniya suke ta cewa ƙarfin naira ya yi yawa. A wannan lokaci naira 400 za ka hau jirgin sama Daga Lagos ko Kano ka sauka a birnin London. A lokacin aka fara maganan karɓo bashi, tun a wannan lokacin Bankin Duniya suka fara cewa ai naira ƙarfinta yayi yawa, a rage. To aka fara mu'amala da Bankin Duniya, ana ba da sharuɗoɗi, ana karya darajar kuɗin ƙasa. To har muka zo inda muke a yau, ana canjin dala naira 1,600 har da ɗoriya ma dalan kwara ɗaya. Bankin Duniya ta ba da wannan sharaɗin. Na biyu sharaɗin shine cewa a cire tallafi. Wannan cire tallafi, dama mu ƙasashen masu tasowa an gina tattalin arzikinmu ne akan taimakon jama'a. Ba ma ƙasashe masu tasowa ba, duk duniya kowace gwamnati akwai taimakon da take ma 'yan ƙasanta, shi yasa ake samun sauƙi. To amma mu sun zo suna ba mu munanan ƙa'idoji saboda rashin kishin jama'a. Shugabanninmu maimakon su zauna su yi nazari me zai je ya dawo, jikinsu na rawa suke karɓan irin waɗannan ƙa'idojin. Kuma irin waɗannan ƙa'idojin su suka wargaza ƙasashe da yawa. Ƙasan Somaliya a gabashin Afirka yau kusan shekara 50 ba gwamnati, ba tsayayyen gwamnati, faɗa ne ake da juna. Tattalin arzikin Somaliya ya dogara ne da noma, musamman kuma kiwo. Shanu suke kiwatawa, su ɗauka su kai ƙasashen Larabawa da Turai a saya da daraja. Ana nan gwamnatin ƙasan ta karɓo bashin Bankin Duniya. Bankin Duniya ta ba da sharaɗin a cire tallafi. Aka cire tallafi da ake ba manoma da makiyaya a asibitin dabbobi. Kafin ka ankara, cututtuka ya kama dabbobi. Za a duba dabba a ce 10,000, kuma sai ka ba da su, mutane kuma ba kuɗi. Kafin ka ankara ya zama na ba magani a asibiti, cututtuka ya ci ƙarfin dabbobin. Makiyayi zai ɗauki sa ya kai Saudi Arabia ko Qatar, sai an auna saniya sai a ce ai ba nono ba nama. Saboda haka kafin ka ankara sai ya zama na ba cinikin dabbobin. Kuɗaɗen da ƙasan take samu na shiga ya tsaya cik, kuma ga rura gaban ƙabilanci, talauci ya samu tushe. Kenan kowane ɓangare ya ɗauki makami, ana ta kisan juna. Shine yau wajen shekara 50 ba wato gwamnati katamaimai a Somalia. Wannan shi ya kawo rikicin Rwanda, wannan shi ya kawo rikicin Ethiopia, Habasha, wannan shi ya kawo rikici a ƙasashe da yawa. Wannan yana da alaƙa da rikicin da ke gudana a Sudan a halin yanzu. In ka tsallaka ka je can nahiyar Amerika, ƙasashe su Bolivia, Nicaragua, Peru, Chile, Venezuela, duk basussuka ne. Ga Brazil ya durƙusar da ƙasashen nan. Sai da aka samu shugabanni masu kishin jama'a kamar Brazil suka fitar da sabon tsari, suka ce wannan basussukan da ake ci ya isa, ba za a ƙara ciwo bashin nan ba. To ta haka ne suka kwato kansu, suka samo yanci. To amma mu sai a je a karɓo bashi a ce za a yi hanya. Yanzu a irin wannan basussukan ne ake ci. Wannan gwamnatin da ta zo ta ci bashin kusan sama da naira tiriliyan 1. Da irin wannan halin ne na cin bashi aka sayi jirgi na sama na maƙudan kuɗaɗe, aka sayi mota ta isa, aka yi bushasha da kuɗin bashi. To wannan wace irin ƙasa ne?
Dr. El Harun Muhammad mai nazarin siyasa da kuma tsare-tsaren gwamnatocin duniya kenan. Wannan dai ya zo ne a daidai lokacin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC ke bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaudare su ya kuma ci amanar tattaunawar da suka yi da juna ta wajen ƙarawa al'ummar ƙasar nan ƙuncin rayuwa baya ga wanda suke ciki. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ne dai ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar da yammacin wannan rana ta Talata a matsayin martani ga batun ƙarin kuɗin mai ta hanyar shammatar al'ummar Najeriya. A cewar shugaban, ba su amince da mafi ƙarancin albashi kan naira 70,000 ba har sai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi musu alkawarin cewa ba zai ƙara kuɗin mai ba daga kan farashin naira 617. Kasalika ƙungiyar ta yi alawadai da wannan mataki da ta ce babu wanda bai shafa ba na rayuwar al'ummar ƙasar nan sama da miliyan 200 wadda dama can jikinsu ya yi likis sakamakon kuncin rayuwa ta sanadin hauhawar farashi da kuma ƙalubalen tsaro da ya hana noma a sassan ƙasar nan da dama. Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin yi wa dokar harajin VAT gyaran fuska don karɓar kashi 10 maimakon kashi 7. Saboda dalilan haɓakar tattalin arziki da yadda gwamnatin ƙasar ke ci gaba da bullo da hanyoyi na samar da ayyukan ci gaba domin more rayuwa ga mutanenta. Ire-iren waɗannan matakai dai na daga cikin hujjojin da masu tsinkaye ke dogaro da su wajen alamtawa al'ummar ƙasar nan cewa su fa ƙara jan ɗamara ta mau. Domin muddin aka ci gaba da tafiya a haka, maganar wahala ta sauƙi zance ne. Ga dai Kwamarar Ahmad Ilalla.
Kamar inda aka waye gari yau aka gani kan cewa man fetur ya sake tashi, kuma akwai yiwuwar hallo a sake tsunduma cikin wahalar rayuwa, tsadar al'amura da dama. Saboda haka ba komai ne yake faruwa ba. Na farko akwai abubuwa kusan guda biyu ko guda uku. Na farko, duk wanda suke karɓa, shugabannin siyasa da suke karɓar mulki, ba su da tanaji na cewa ma menene matsalar Najeriya, sannan kuma menene za su iya maganin matsalar da suke damun Najeriya. Na biyu, su kuma talakawa ko al'ummar ƙasar da suke zaɓen masu mulki, kullum su ma ba su da wasu buƙatunsu na inda in shugaba ya hau mulki zai iya canja musu rayuwa. In ka duba kullum tunanin gwamnatocin nan shine cewa a tara gwamnati kuɗi, a tara gwamnati kuɗi, a tara gwamnati kuɗi. Cewa an ka duba a yanzu dai abin da gwamnatocin nan suke ta samu kama daga ita kanta na tarayya har na jihohi ya kusan ninka baninki. To amma har yanzu a cikin talauci suke. Shi kansa yau shugaban ƙasar yanzu in ka duba yana China, ya tafi, shi ma za a je a nemo bashi a yi wa Najeriya aiki. Gononi a satin da ya gabata suna nema a sa musu a ba su bashin kusan saman naira tiriliyan 1, su ma duka wai za su zo su yi wa al'umma aiki. Amma sai gashi a waye gari cewa ita kansa babban kamfanin ƙasa yana cewa yana fama da talaucin kuɗi, an ƙara kuɗin man fetur. Gashi kuma ana tunanin cewa hatta kuɗin harajin da ake kira na VAT shi ma akwai yiwuwar a ƙara shi cikin wannan kwanaki zuwa kashi 10 daga kashi 7.5 da ake biya a baya. To saboda haka kenan kaga mi dan Najeriya zai zata cewa tsadar rayuwa ta gobe asaran mashe ta fi ta jibi. Muddin cewa su abin da shugabannin yanzu suke kallo na siyasa a tarawa gwamnati kuɗi shine arzikin ƙasa, ma'ana a ce GDP Najeriya ya hau kashi kaza ya karu, amma kuma shi talakan Najeriya ina cikin azaba. Saboda haka babu fahimta ko kuma fikirar ya tattalin arzikin Najeriya girmansa zai taimaki talaka fi da a cikin wahala. Saboda haka shi talakan da masu mulkin an bar gini ne tiran zane. Su shugabannin mun sani, mu sani cewa ba suna karɓar mulki ne ba tare da masaniyar menene ma matsalar Najeriya ba, sannan ya za a warware matsalar Najeriya ba. Kowa zai zo zai ce maka kuɗi ake so a tara wa ƙasa, sannan kuma ba shi da lissafin ya za a yi cewa wannan arzikin na 'yan ƙasa ne, 'yan ƙasa ji daɗin wannan arzikin. Shi kuma talakan da kullum yake zaɓen shugabanni ba ma shi da ajandarsa cikin ƙasa kan cewa an ka zo fa ga halin da muke ciki ya za a warware mana. Ko 'yan kwadago da suka tafi yajin aiki sun zo sun ce sun amince da menene karɓan a ƙaramin albashi kan naira 70,000, domin an ce musu aka ba su 70,000 ba za a ƙara kuɗin man fetur ba. To gashi kuma sun amince da 70,000 kuma an ƙara kuɗin man fetur. Shi me kuma za mu zata a nan gaba kenan.
Kwamanar Ahmad Ilalla kenan. Yanzu kuwa sai mu danan jihar Jigawa da babu abin da ya shagaltar da duk wani jinin siyasa a jihar fiye da al'amarin zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe ƙasa da watanni 2. Zaɓe ne dai kusan wada ya yi wa jam'iyyun hamayya gizo ta yadda hatta ƙungiyar gamayyar jam'iyyun sun kasa magana. Inda a gefe guda ita ma jam'iyya mai mulki ta APC wasu ke ganin yadda aka fitar da 'yan takararta bai yi wa da dama cikin masu ruwa da tsaki daɗi ba, illa dai kawai ta ciki na ciki. Ko da yake Yushau Lida Kwangwara na daga cikin waɗanda wannan al'amari ya yi musu daɗi, har ma yake baiwa gwamna Malam Umar Namadi shawara kan duk wani mutum da yake neman tada ƙayar baya.
Na daɗa zaburar da 'yan jam'iyyar APC mu tsaya tsayin daka mu gyara jigawar mu, mu tsaya mu yi sabuwar Jigawa ta hanyar yin zaɓe bisa haɗin kai ga gwamnati, bisa ga biyayya, kuma bisa ga yadda da ƙaddara. Ba don komai ba, an sani dole abu ne guda ɗaya mutum biyar ko uku suke nema. Dole in wani ya samu wani ran sai ya ji daban, kuma kai ma da kai ka samu dole haka wani zai ji ba daidai ba. To amma sai mu yadda da ƙaddara, kuma mu yadda APC muke wa aiki, mu yadda Jigawa muke wa aiki. Saboda haka duk wani korafe-korafe, kuma ina kira ga gwamnati ta tsaya kawai ta tunkari zaɓe, ta yi watsi da duk wasu masu kiraye-kirayen a canja a canja, ba don komai ba. Idan an canza sau 100 ma sai wani ya zo da korafi. Idan an yi wa nakan ma kai ma akwai wani ba nakan yake
Kana so ka ce kar a yi gyaran kamar yadda wasu ke cewa a yi gyara?
A'a, ai yanzu ne aka yi gyara, domin yanzu ne aka kawo mutumin da bai isa ya ce wani ubangida ne nasa can ya kawo shi ba, bai isa kuma ya ce dan ya isa ne aka kawo shi ba. A'a, an zaƙulo mutanen da da an tafi an bar su, an zaƙulo mutanen da suna buƙatar su kawo gyara ko kuma suna buƙatar su taka rawa, amma kuma ba a ba su dama ba. To yanzu Allah ya kawo mai ba su dama, Allah ya kawo duk lokacin gama ɗinan da ka sani ko duk mazaɓar da ka sani, in Allah ya yarda za ka tarar wanda ya cancanta aka kawo. Sai dai kuma akwai wanda ko a kan kansa ko a ubangidansa ya ga ba haka ya so ba, amma in dai mutum tsakani da Allah zai faɗa, ya san cewa wannan abin da aka yi daidai ne.
Ko dai an zuba makusanta ko wanda Kwangwara yake ƙauna ne, shi yasa abin yi masa daɗi.
Ba na faɗa akan abin da in an soke ka ba ni za a baiwa ba.
Yushau Lida Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan. Daga ƙaramar hukumar Kiyawa ma dai Kabiru mai kamiya ne ke cewa sun cilla sun cafe sun kuma yi dace da ɗan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar musu.
Ta gamuwa da kyakkyawan miji da Kiyawa Local Government ta yi a matakin shugaban ƙaramar hukuma insha Allah, wanda yake raba da Kiyawa Local Government ta sami ɗan takara ko kuma ciyaman ɗan local government ɗan siyasa. Yau ina ga za a samu kimanin shekara 30 ko da wani abu.
Wai ɗan siyasa kake ta sauran ba 'yan siyasa bane?
Ba 'yan siyasa bane, 'yan a wanke 10 ne a watsa biyar 'yan zo ka yi. Abu na biyu shine inda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda Kiyawa Local Government da ma'imar ɗin Dutse mun faɗo daga saman manzarce rijiya ne sakamakon rashin gamuwa da kyakkyawan shugabanni da muka yi ko kuma na ce ke wakilai. Idan ka ɗauko kujerar ɗan majalisar jiha mai wakiltar Dutse da Kyawa da kuma uwa uba sanatan Jigawa ta Tsakiya, wayannan kujeru kamar yadda nake faɗa, iya wayanda suke kai su ne suke amfana.
Akwai ɗaya daga cikin wakilan faɗa batun ambaliyar ruwa har tallafi ma aka ji ya kai karamar hukumar ka, kana ina lokacin?
Idan ka ɗauki shi kansa sanatan, naira miliyan 1 ya aiko Kiyawa a matsayin wai tallafi na wayanda ruwa suka game da ibtila'insa, shi kuma a rep ɗin har gobe ban ji naira 1 ma da aka ce ya bayar ba. Wannan abin kunya ne a baka naira miliyan 100 da ka zo ka haro mutane da naira miliyan 1. Kai ka san cewa duk wanda zai irin wannan abin ba shugabanni bane, ba shugaba bane. Kuma abu na gaba shine ya zama wajibi a kanmu mu dawo da su. Haka muna kan wannan kadamin na dawowa da kujerar sanatan Jigawa ta Tsakiya a gida. Aiki ya yi nisa, kowace local government ta Emirate ɗin nan a yanzu haka muna karɓar list na kowanne akwati, sa hannu na dukkan mutumin da ya amince a wannan local government bakwai ɗin.
Ra'ayi ne kusan iri ɗaya da na dattijo Muhammadu Kura, ko da yake ya fara ni da yabawa jagoran gwamnatin Jigawa Malam Umar Namadi, musamman ma dai kan ayyukan tallafi ga rayuwar maza da mata.
Ko a empowerment ɗin da gwamna yake yi wa ƙasar nan, kaga ya yi empowerment ɗin awakai, ya yi empowerment ɗin duk abin da ka sani kala kala, aikace aikace ko wani gwamna yanzu ban isa in lissafa masu.
Ka dai rubki rabanka da alama.
Ni na rubkatun ni dattijo ne. Mai girma gwamna ko ɗauko min mai girma sanata Musa Makama Kyawa da ije a gidan gwamnati ya zama shine shugaban ma'aikata, ai ya biya mu a Har yanzu ni ne sarkin yaƙin Musa Makama Kyawa.
Har yanzu kana sarkin yaƙin ne?
Ka ci gaba da haƙuri. Yanzu mutane suna ta zage-zage akan takara, sun ce wai ka an ɗauko, to duk wanda bai bi ka ba ka sa kujera ka zauna akan wanda baya san ka. Yanzu da ka zo ka fito min da ɗan takarar tawa, mai girma gwamna, a nan kayi mun komai.
Kan taɓa an fito da gwaninka kenan.
Gwanin jama'a ne, dan ana cewa ɗan Balago ne shugaban majalisar karama kuma Kyawa, gaba ɗaya yan adawa sai suka zubar da makamansu.
Anya Kura ba za a ce kusa ce da yasa kake ta wannan magana ba?
Aini girma na ya kai yanzu harkin na yara ne shuwajo. Nake magana akan gwamnatin jihar Kano. Wannan abu da naje Dambazau zan ɗauko rake, na samu samari suna aiki a wannan gada ta Dambazau. In ka ɗauka yadda Dambazau farin ruwa, in ka tauna har masu, wallahi wannan gada ita ce take ce ta talaka nan. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka taimaka ka zo ka gyara mana gada a Dambazau dan talaka a gurin sun jigata.
Muhammadu Kura Gurum shugaban masu rake kenan. Har yanzu daga karamar hukumar Kiyawan za mu ɗauko kalaman yabo daga bakin Abdulrazak na kaka gaskiyar lamari ga jagoran gwamnatin jihar nan, har ma da uwar gidansa Malama Hadiza Umar Namadi.
Kwanan nan mai girma gwamnan jihar Jigawa ya kaddamar da wani empowerment, aikin kenan empowerment, ya za a tallafa mutumin jihar Jigawa ya dogara da kansa harkar sana'a. Ya kaddamar da rabon 50,000 50,000 gabata masu sana'a ƙarƙashin jagorancin ofishin matar gwamnan jihar Jigawa Hajiya Hadiza Umar Namadi Mujahida. Wannan abubuwa ya yi mana daɗi, don haka a yanzu haka ma matar gwamnan jihar Jigawa za ta kaddamar da baiwa mata sama da 5,000 jarin 50,000 50,000. Ana nan ana here ba daɗewa ba za a kira ku je ku shaida ku ga matan da za a biya. Alhamdulillah, wannan abubuwa yana daɗi don matan jihar Jigawa su dogara da
A bar matan mana su faɗa, ba ku ba da za a ce ko ka san.
Ba magana haka bane, mu ai ba magana ka sama ba, mu muna faɗa ne dama dukkan ayyukan alherin jihar Jigawa da gwamnatin jihar Jigawa shi za mu zo mu tallata mutane, kamar yadda muka ce a sayi Malam Umar Namadi a bahi kura a matsayin gwamnan jihar Jigawa, za a kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za a dogara. Alhamdulillah, mai girma gwamna, muna godiya ga dukkan wannan abu tsare-tsare da ake na tallafa mata da matasa su zauna da gindin su. Haka Mujahida Hajiya Hadiza Umar Namadi, ke ma muna miki godiya wajen tiritiri da kike matan jihar Jigawa suke abu nan. Magana ta gaba, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa da shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Jigawa da dukkan masu ruwa da tsaki da aka ba wa mazaɓar Gudduba mataimakin shugaban karamar hukumar Kyawa. Wannan abu ya mana daɗi. A madadin al'ummar jihar Gudduba da garin Shuwarin, muna godiya ga duk wanda yake da hannu wajen ba mu vice chairman na karamar hukumar Kyawa. Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdulrazak na kaka gaskiyar lamari daga jam'iyyar APC kenan.
Daga wannan sai mu ɗauko kalaman tasa nan da muka jiyo Salisu Usman Mai Kifi Hamma yayi na yi wa gwamna Malam Umar Namadi kan wasu masu mukamai da ya ce ba sa taɓuka komai, har ma da wata gaisuwa gami da roƙon iri.
Muna zaton wuta a makera, to he ga ta a masaka. Muna zaton wa'anda ka taimaka ko ka ba su matsayi ko ka ba su mukamai, kai musu SA, muna zaton za su iya taimakon mutane, za su iya yin abin da ya kamata, ko kuma za su iya kai taimakar ka, mai girma gwamna. Sai muka ga kuma abin ba a nan yake ba.
Wai duk wanda aka bayar kana nufin ba mai taimakon sa?
Duk wanda aka bayar akwai wasu wanda suke yi, amma akwai wanda ba za su amfanar da shi kansa gwamna din ba ranar da ake buƙatar su amfanar da shi ko kuma su amfanar da mutane, ba wanda yake more su, hatta akwatunan su ma ba za su iya kawo akwatunan su ba. Daga su kuma sai ƴaƴayen su, ko da ranar zaɓe ba za su iya zama a akwatin su ba.
Sai ka bada misali, gwamnan ya fa gane su da wuri ka ya ɗau mataki kafin lokacin.
A mai girma gwamna, mu dai mun faɗi gaskiya, wannan ita ce magana ta gaskiyar da za mu faɗa. Akwai mutanen da suke cewa a daidai ake, mun yarda a daidai ake, amma mu ne masoyanka na zahiri. Yau sai gashi wannan mutumin wanda ba a ɗau wani appointment na gwamnati an bashi ba, ba a ɗau wani matsayi ba, Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, yanda kaga ya dinga taimakon mutane tururuwa. Yau fa ziyara na kai masa, ina zuwa ziyarar da na kai masa na ga mutane, wani daga Jahun ya zo ba shi da lafiya, wani gata nan daga nan karamar hukumar Kyawa ta kawo ɗanta asibiti, ta rasa yadda za a biya kuɗin magani. Yau sai gata a gaban Suleiman Ibrahim Bakin Jeji tana neman taimako, dan Allah dan Annabi a ce a gabana aka taimaka wa mutanen nan. Mai girma gwamna, muna haska maka ga mutumin da ba a bashi babbar kujera wanda zai taimaki al'umma ba yana taimakon su, balle kuma a ce a ɗauko kujera babba a dankara masa. Ya za a yi mutanen da karamar hukumar Dutse take amfana, mutanen da mutumin da jihar Jigawa gaba ɗaya take alfahari da shi yana taimakon al'umma, mai girma gwamna.
Salisu Usman Mai Kifi Hamma yayi daga jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai mu sake lekawa yankin ƙananan hukumomin Takai da Sumaila gurin rabon kayan tallafin dogaro da kai da nufin ragewa al'umma raɗaɗin yanayin da aka tsinci kai. Kamar yadda kuka ji a shirye-shiryenmu na baya, an gabatar da jawabai masu tarin yawa a gurin wancan taro. Daga ciki kuwa hada mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin siyasa Sanusi Siraja Kwankwaso, wadda ke yi wa wakilin na Takai da Sumaila Honorable Barista Rabiu Yusuf Takai godiya kan wannan tagomashi da yake saukewa.
Barista mai wakiltar Takai da Sumaila, bayan hidindimu da ike yi daban-daban, ya zo gashi ya gayyace mu mu daɗa shaidawa idonmu. Za a rabar da keken ɗinki, ga su nan barkatai, za a rabar da inji na ruwa ga manoman rani da damuna. Barista, muna godiya. Mai girma gwamna ya ce a gode maka. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ina gabansa kai min waya aka ce da ni zan zo, ce ka je ka wakilce ni, ka ce ƙara ƙoƙari. Ya kwaikwayi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wajen aikace-aikacen alheri. Allah ya kara man lafiya. Muna so mu gode muku yadda kuka tsaya kai da fata kuka yi zaɓe, aka kawo kujerar Sumaila da Takai, aka cinye zaɓe a Kano ta Kudu. Muna so a daɗa zage dantse. Muna ce kuma waɗanda suka samu murna, a yi aiki da wannan kayan ta yadda ya dace. Wanda bai samu ba kada ya koma waje ɗaya ana ziga shi ana kaga kai ya kamata a yi wa ba a yi ma ba. Ka yi haƙuri, ka taya wanda ya samu murna. Ke ma da kika samu, ki aikata aibin da aka baki ta hanyar da ya dace don ya amfane ki.
Mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin siyasa Sanusi Siraja Kwankwaso kenan. Idan muka sake komawa kan layin yabo ga 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi a wannan jiha kuwa, SA Kawu Burtulan ne ke magantuwa a kai. Baya ga tsokaci kan ƙungiyar nan ta dillalan filaye da gidaje, kamar dai da za ku je inda ya dosa.
Wannan karamar hukuma ba za ta gajiya da godewa mai girma gwamna na ɗauko Dr. Sibu da aka yi aka ba shi wannan takara ta ɗan takarar ciyaman ba. Haka muka ga an ɗauko Honorable Mutari Sabarari an ba shi ciyaman. Da wanda kuma nake ƙara mika godiya ta a madadin ƙungiyar dillalai ta jihar Jigawa, wanda mai girma gwamna a wani taro za su tafi jihar Taraba, mai girma gwamna aka ɗauki wani kafakin abun gudunmawa aka ba wannan ƙungiya domin wannan ƙungiya ta ci gaba da aiwatar da ayyukansu na ƙungiyar fallan ta jihar Jigawa. Wannan jihar Taraba da muka je, mai girma gwamna sun yi fatan alkhairi musamman ga gwamnatin jihar Jigawa, yadda gwamnatin jihar Jigawa da jihar Taraba suka haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen ciyar da ita kanta Najeriya gaba.
Ba gari kamar ƙungiyar gudunmawa da take ba gwamnati don taimaka wannan abu abun aya ba bane.
Abin da nake ga maka, jajircewa shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, wannan ne ma yasa nake tabbatar maka a gobe da yardar Allah, gobe Laraba za mu ziyarci karamar hukumar Ringim domin kaddamar da wani sabon ofis da aka buɗe a karamar hukumar Ringim, wanda mai girma shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji.
Zai je damƙa tutar ƙungiya ga shai sabon ciyaman na ƙaramar hukumar Ringim na wannan ƙungiya ta Faldan. Da wannan kuma nake ba dan majalisar jiha jajirtaccen ɗan majalisa wani rabu Tasu Ishaq Soja, wanda duk abin da wannan ƙungiya za ta shi ma mun ga irin shawarwari da ake ba ƙungiya, kuma muna gode wa Allah da Allah ya haɗa kan wani rabu Tasu Soja da Dr. Sibu da Dr. Mutari Sabalari da shi kansa shugaban ƙungiyar Dilala Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, yanda mun tabbatar ƙaramar hukumar Dutse da jihar Jigawa waɗannan bayan Allah da muka lissafa iya su kaɗa sun isa ƙaramar hukumar Dutse ta dogara a kansu. Ma mai girma gwamna 2027 muna ƙara jaddada maka ƙaramar hukumar Dutse ka fito ka ja hannunka ka koma gefe, waɗannan mutane guda huɗu nan sun ishe ka kawo ƙaramar hukumar Dutse.
Ya sai kawo Burtulan daga jam'iyyar APC kenan. Kuna shi ma Khalid Dutse daga dai jam'iyyar ta APC magana yake kan ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dutse Dr. Malam Sibu Abdullahi. Musamman ma dai kan alaƙar da ke akwai tsakaninsa da gwaninsu Alhaji Gali Abdu Cece.
Alaƙarsu da kuma Honorable Gali Cece. Akwai mutane da suka shiga gidan rediyo suna ta complain akan maganar Gali Gali Gali. To yanzu dai alhamdulillahi rabbil alamin, daman haka muke so a kowane lokaci a Dutse Local Government mu ga kan 'yan siyasar mu, 'yan jama'iyyar APC, mu ga an zama tsintsiya madauran mu ɗaya.
Amma suna zargin watsi da wasu ne yasa irin wannan rabuwar kai ke tasiri.
A to in Allah da dai a Dutse Local Government dai mun zo ƙarshen rabuwar kai in Allah da, kamar yadda ka san jama'iyyar mu ta APC tsintsiyar nan da aka ɗaure muka zama tsintsiya maɗauri guda ɗaya. To in Allah da kawunan mu ya haɗu akan maganar ma da na zo da ita yau, na zo ne batun maganar tsakanin abin da yake tsakanin Honorable Gali Cece da kuma Malam Sibu. To yanzu an samu haɗuwar kawuna, mu ne wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, domin Malam Sibu ma ya ɗau campaign coordinator ya baiwa Honorable
Gali. Karfa a ce kawai kana faɗa ne amma abin da ke ciki yana ciki.
A'a, babu wani daman can Malam Sibu ɗan jam'iyyar APC ne, wani Gali ɗan jam'iyyar APC ne. Kaga duka gaba ɗaya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, dukkan su 'yan jam'iyyar APC ne, kuma kowanne daga cikin su babu wanda bai bada gudunmawa akan tafiyar jam'iyyar APC ba. To yanzu dai muna wa Allah subhanahu wataala godiya, Malam Sibu ya je gida sun zauna da Honorable Gali da al'ummar Gali. Honorable Gali yayi godiya, yayi komai, ya ce duk masoyansa, in ji Gali, ya ce dukkan masoyansa a fito a mara wa jam'iyyar APC baya, kuma a goyi a fito, domin yanzu haka shi Malam Sibu ma ya ba shi campaign coordinator. Duk wani yawon da za a yi na campaign na coordinator na komai, Gali Audu Cece shine campaign coordinator.
Khalid Muhammad Dutse daga jam'iyyar APC kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Tuni da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.